Kanka. Muka ɗauka addinin nan na Allah mai sauƙi ne. Mu kalli rukunansa guda biyar, mu kalli rukunan imani guda shida, mu ɗauki tushen musulunci guda biyar, za mu ga wani a ciki kullum kullum ake yinsa, shine imani. Imani aikin zuci ne, imani aikin baki ne, imani aikin wato ainihin zuciya ne, aikin gabbai ne, kuma aikin baki ne. So imani ba shi da nauyi. Don ka yi imani da Allah, ka yarda da Allah, ka gasgata dukkan labaran Allah, ka yarda da dukkan hukunce-hukuncen Allah, ba za ka ji wani nauyi a jikinka da zai hana ka sakewa ba. Za ma ka ji sakayau ne, za ka ji daɗi ne, za ka ji kwanciyar hankali ne, za ka ji nutsuwa ne. Allazina amanu wa tudma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tadma'innul qulub. Wanda suka yi imani, wato suna samun kwanciyar hankali, suna samun nutsuwa da ambaton Allah. Ambaton Allah, in ma su ambaci Allah ta hanyar karanta hukunce-hukuncensa na ayi a bari, kuma su tashi su yi su bari, wai ma su ambaci Allah ta hanyar yaba masa da siffofinsa da sunayensa subhanahu wata'ala, wai ma su ambaci Allah ta hanyar haƙuri da jarabawarsa, wai ma su ambaci Allah ta hanyar godiya akan ni'imansa, wai ma su tuna Allah akan sun saba masa suna neman gafararsa da afuwarsa. Ko ta wace fuska mutum ya tuna Allah, wannan tuna Allah din sai ya ƙara masa imani, kuma sai ya ƙara samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Da mai ke bin wannan shine sallah. Sallah ita ce ibada da ake yin ta kullum kullum kullum, sai an yi sallah. Shi sa Bahaushe yake cewa sallah cinikin ɗan musulmi, saboda kullum kullum sai ka yi sallah, kullum sai ka yi sallah. Ko kuma sallar nan duk da ana yin ta kullum, ai muna da awa 24 ne, amma idan muka lissafa sallah ba ta wuce awa ɗaya. Sauran awa 23 duka hutu ne. In ka haɗa azahar, la'asar, magariba, isha, asuba, za ka ga ba ta wuce awa ɗaya. Sallah bata cinye mana lokaci da yawa ba, bata takura mu yadda ba za mu iya yin ta ba, bai ta mana yawan da ba za mu iya ɗauke ta ba, ba ta mana girman da ba za mu iya aikata ta ba, ba ta wahalar da mu ba. Face ma sallah tana da sauƙi, domin da 50 Allah ya wajabta, ana ragewa har ta dawo 5, kuma ladan yana nan 50 a wajen Allah ta'ala. Me ke bin wannan shine zakka. Zakkan nan sau ɗaya ake a shekara, kuma a cikin jinsin kayan zakka ɗin guda 10, biyu daga ciki ƙarafa ne, zinare da azurfa, huɗu daga ciki kayan abinci ne, kamar tsiro na inibi, kamar inibi, wato ɗan itace inibi, da ɗan itace wato dabino, da kuma sha'ir da alkama. Waɗannan su ne asalin da ake ƙiyasta abin da ya kama da su wajen fitar da zakka. Sauran guda hudun dabbobi ne, akwai shanu, akwai awaki, akwai tumaki, akwai raƙuma. Waɗannan su ne jinsi 10 da duk wanda Allah maka arzikinsu suka shekara, kowanne yana da nisabinsa. Nisabin raƙumi yana farawa daga 5, sai ka fidda akuya in ya kai 10, akuya biyu in ya kai 15, akuya uku in ya kai 20, akuya huɗu in ya kai 25, sai ka ba da ɗaya. Saniya ba ta zama zakka sai ta kai 30, sai a fidda guda ɗaya. Akuya ba ta zama zakka sai ta kai 40, sai a fitar da guda ɗaya. Zinare ba zama zakka sai ya kai 20, sai a fitar da guda ɗaya, wanda ake masa kiyasi da ake fitar da wato ɗaya ɗayan ma sai an raba shi huɗu, wato rubu'in ɗaya kenan, 1 bisa 40 ake fitarwa. Wanda ka gan kana da miliyan 1, zakkata 25,000 ne. Zakkan miliyan 2 50,000 ne. Zakkan miliyan 4 100,000 ne. Zakka ba ta da yawa muka lura da yawan abin da Allah ya ban mana a hannunmu. 1 bisa 40 ake fitarwa, ka riƙe 39. Mai bin wannan shine haji, wanda sau ɗaya tak ake so ka yi a rayuwarka. Komawan nafila ne, komawa mustahabbi ne. Sau ɗaya tak in kai ka sauke nauyi, Allah baya ƙara neman ka sake zuwa Maka in ba niyya kai don ka samu lada ba, amma ba na wajibi ba. To me mai wahala a cikin rukunan musulunci? Me ba za a iya ba? Wannan fa rukunan kenan, da kowanne duka ba su kai ƙarfin waɗannan ba, amma kuma gashi wato ainihin Allah ya sauƙaƙa mana.